Wai yanzu wannan Sayyidina Abubakar ɗin nan da muka ji wanda yake da wannan taka tsantsan, to shine wani zai zo ya hau mun yana ai ya munafanci manzon Allah, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To kaji wai da sunan addini. Ba ma wai mutum ya ce ya san iskanci yake yi ba fa, a'a, wai kuma ya san fa da sunan addini. Mun bari fa zai tsaya ya kira mutane, ba ma ko yana yi wani ko a dan waya yana nuna shi wai bai da hankali haka, a'a, wai da sunan addini ne haka. Waɗanda suka yi jihadi suka gwanda su mutu akan a ɗaukaka addinin Allah, tunda kai ka samu musuluncin a bonus kawai kai, tunda ka ga kawai ba tare da kai ka sha wahala ba, kawai ka same shi ne. To su waɗanda suka yi wannan jihadin, kai kuma su ne zaka so ta fisan shi a kanka. Domin wata rana Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya kasance na da wani bawa, wanda wannan bawan nashi aikin shi kawai shine ya je ya samu ma Sayyidina Abubakar abinci ya kawo mishi. In ya je yamma wasu mutanen aiki ba satowa yake ba, zai ce ne ya je gidan aiki ya aiki kamar yadda almajiri yake. Akwai almajirin da in ya baka ba za a bashi ba, sai ya ce akwai kwashen shara ko akwai wanke-wanke. Kaga irin wannan in kai mai za a baka abinci. To shi ma bawan Sayyidina Abubakar haka yake, zai je ne ya ma wasu mutane aiki a bashi kuɗi ya siyo mu Sayyidina Abubakar abinci. Kuma dama manzon Allah ya ce irin wannan shi yafi ko ta irin sana'a ce, in dai jikinka kai ma din za ka yi aiki ne da jikinka, aka baka kuɗin wannan ka ci halas. Ko kafinta ne wanda yake so ka gyara mishi kujera, ba kawai ya ce to gaskiya shi kaza kaza, a'a, ka mishi aiki yadda yake so, yadda yake son tsarin shi ka mishi. In ka gama sai ba kuɗi. Kaga wannan ba da jikinka ka aiki ba, kama baka sha wahala ba, ka wannan dukiyan da zai baka in ya baka ka ci halas. To shi ma bawan Sayyidina Abubakar haka zai je ya ma mutane aiki tuƙuru sai a bashi kuɗi ya siyo ma Sayyidina Abubakar abinci ya kawo mishi. To haka yake yi kullum. Kuma an kawo sai Sayyidina Abubakar ya tambaye shi, to kai wannan abincin daga ina ka kawo shi? Yace daga kaza. Wani aiki kai aka baka? Aikin kaza yi aka bani wannan kuɗin, sannan sai na siyo wannan abincin, sannan sai ya ci. Haka kullum yake yi. Kawai sai wata rana aka samu saɓani, Sayyidina Abubakar yana ta jin yunwa, ba wannan bai dawo da wuri ba, yunwa ta dame shi, ya ƙosa ba wannan ya dawo. Da ba wannan ya dawo ya ba Sayyidina Abubakar abincin nan, sai Sayyidina Abubakar ya manta bai tambaye ba wannan ba abincin nan daga ina, ya aka yi aka samu kuɗin da aka siyo ma. Sai ya manta, sai bismillah ya kai loma ɗaya baki, da ya haɗe wannan loma sai bawan shi ya ce mishi, ya wallahi na ga kullum kana tambaya na abinci daga ina nake kawo shi, yau kuma na ga an samu saɓanin baka tambaye ni ba. Sai Sayyidina Abubakar ya ce mishi, wai hak alju'u hamalani, wai hak akhbirni min aina ji'ita bihi. Sayyidina Abubakar sai ya ce ma wannan bawan nashi, ma dalla da kai. Kaga a nan wai hak ba ana nufin kacin ka ba ne, a ya mata mai kishi ya tuna mishi kuma sai ya ce mishi kai shanka. To sai bai ce mishi haka ba. Anan wai hak yana nufin ma dalla da wannan bawa, yau yunwa ne ta kama ni na manta. Madalla sai kaga cewa wai haka madalla da wannan bawa, ka bani labari daga ina ka samu wannan abinci. Sai wannan ya ce mishi, ai wallahi wasu mutane ne da ya je musu, ya ce da daɗewa ya ga wasu Yahudawa ba su da lafiya, suka nemi dan haɗa musu magani, ya nuna yana da magani, sai musu dan haɗa haɗan shi musu dan cuwa-cuwa haka, tun da ya ga Yahudawa ne ba zai cuce su. Kawai sai ga kuma suna shan magani da dan haɗa haɗan shi, kuma sai gashi sun warke. Shine yau na ga suna dan waliman saka dan fatan su, shine in ce to sai sun biya ni kuɗi in zan tuna lokacin da aka yi kaza aka yi kaza. To amma da cuwa-cuwa dai na samu wannan kuɗin. A sai na Abubakar ya ce, ka halakar da ni, ka kashe ni, ka gama da ni. Hankalin shi ya tashi, ya fara ƙoƙarin yanzu ta fashe da ciki ta riga ta sauka, ya wannan aman, ya wannan loman abincin nan za ta fito. Hankalin shi ya tashi, ya ta ƙoƙarin ya ƙwaƙulo aman nan, yayi yayi, amma ya ƙi fitowa. Ya fita waje yayi, mutane suka ce, amirin mu'minina, ko dai gaya ne maki maka ina shi kawai ta yi wannan Loma abincin ta fito kawai ya huta. Ya ƙari yayi mutane suka ce ko dai in an sha ruwa, in ko in ka sha ruwa haka ƙayan ƙila za ta fito. Tunda bai ce musu kaza ba ne, shi na firgice kawai, shi bai ma san me suke cewa ba. Ka ce kilan an kawo ruwa ƙayan za ta fita haka, ko kofi ɗaya aka kawo mishi ruwa ya sha ya sha kawai, sannan sai haka sai gashi wannan da zai taso sai taso tare da wannan loman, sai gashi ta fito. Tana fitowa sai numfasa sai alhamdulillah. Sai mutane suka ce ƙalu kulla haza li ajli hazihi luqmati ya amiral mu'minin. Mutane suka ce ya amiral mu'minin, duk wannan wahalan da tada hankalin jijiyoyi sun wani tashi, ido ya murkiɗa ya yi ja, hankalinka ya tashi, kama san me ake cewa ba. Wai ashe wannan duk dalilin ɗan wannan lukumata ne, ɗan wannan loma ne dama. Sai sayyidina Abubakar ya ce ƙala sayyidina Abubakar sami'tu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya qul inna Allah ta'ala harrama aljanna ala kulli jasadin tagazza aw guziya bil haram. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk jikin da ya ci daga haram ko aka ciyar da shi daga haram, to wannan jikin Allah harama Allah ta'ala alaihi janna, Allah ya haramta mu wannan jikin aljanna. Haramun fa a ce Allah ya haramta wa mutum aljanna saboda dan cin wannan haram din da ya. To yanzu kuna ganin sai in ci, in dai ba ni hankali na juya ko sai in ci haram, kuma ga gwashi na san da haka. Sai mutane su gana aho ashe ko gwanda da hankalin shi ne tashi fito da ita. Su kai suna ganin yan loma ce ai kawai ai shikenan. Da nan suka gane tashin hankalin da ke cikinta. In gane to ashe gwanda ko mutum ya amayo ta kwai ya huta. To saboda haka su suna da takatsantsan. To wai yanzu wannan sayyidina Abubakar ɗin nan da muka ji wanda yake da wannan takatsantsan, to shine wani zai zo ya hau mun yana ai ya munafunci manzon Allah, yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To kaji wai da sunan addini. Ba ma wai mutum ya ce ya san iskanci yake yi ba fa, a'a wai kuma ya san fa da sunan addini. Mun bari fa zai tsaya ya kira mutane, ba ma ko yana yi wani ko a dan waya yana nuna shi wai bai da hankali haka, a'a wai da sunan addini ne haka. Waɗanda suka yi jihadi suka gwanda su mutu akan a ɗaukaka addinin Allah, tunda kai ka samu musuluncin a bonus kawai kai, tunda ka ga haka kawai ba tare da kai ka sha wahala ba, kawai ka sami shi ne. To su waɗanda suka yi wannan jihadin kai kuma su ne zaka so ka fisan shi akan ka. Wa iya billah me suka maka? To kai yanzu kana da wannan taka tsantsan ɗin,